Martaba Sarkin Kanem.
A wajen matar. Baba ka isa galaje ka ki galaje na Garba jikan malam. Dan uban gari baban je ka.
The President of the Federal Republic of Nigeria and Commander-in-Chief Muhammadu Buhari, being ably represented the Honorable Minister of Environment, Honorable Mohammed Mahmoud. We are equally witnessing a boost. We have the chairman of the Council of Chiefs of Nasarawa State, His Highness Shehu Lafiyan Barebari, Honorable Justice Sidi Bage Muhammad I, the retired Justice of the Supreme Court of the Federal Republic of Nigeria. Your Highness, you are welcome. We also have His Royal Highness the Emir of Kanem, Alhaji Muhammad Muazu from Plateau State, as well as his counterpart, His Highness the Emir of Awe.
Wawa. Wawa.
Don Allah duk wanda suke wannan gaban rumfan hakimai duk su zauna, kowa ya zauna.
Da ma ka kuka yi jira ma duk wanda suke gaban nan duk zama.
Wanda bai zauna ba, wanda ba zai iya zama ba, to don Allah ya je waje.
Mu nan kuma kun koma can kun tsaya.
Malam, don
Muna roƙon Allah subhanahu wataala, yadda muka haɗu a wurin nan, Allah ya ba mu ikon gudanar da wannan taro lafiya. Za mu fara wannan taro a yanzu.
المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Suka gabata wanda muka aikata wanda ba daidai ba tsakaninmu da mahaliccinmu, muna roƙon Allah shi ya yafe mana. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Bukatunmu daban-daban na alheri, ya Allah ka biya mana. Dukkan damuwanmu Allah ka yaye mana. Allah ka dawo da zaman lafiya da ƙaruwar arziki da aminci a ƙasarmu. Shugabanninmu daban-daban, mai girma gwamnan jihar Kaduna, da mai alfarma sarkin musulmi, da masu martaba sarakuna, da sauran manyan 'yan siyasa na da da
Masu girma tsofaffin gwamnoninmu, mai girma, afwan, mataimakin shugaban ƙasa mai ritaya, Alhaji Muhammad Namadi Sambo, masu girma kwamishinoni da suka samu halarta,
Muna aiki ne fa.
Masu girma 'yan majalisar dokoki na jiha su ba, sauran jama'a wanda suka halarci wannan muhimmin biki namu na yau, jama'a maza da mata, muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da sunan Allah Maɗaukaki mai rahama mai jin ƙai.
Kai!
Tsira da amincin Allah sun tabbata ga shugaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Muna wannan ne fa. Muna wannan ne fa.
Muna yi ma
Wa ɗauko wai da Ibrahim ne
godiya tare da farin ciki sarki da ya yi tsawon rai A kan karagar mulkin Zazzau da sarautar Fulani ba tun daga Sarkin Zazzau Malam Musa zuwa yau. Muna da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan dama muke yin wannan walima tare da Na kusa da na nesa da muka taru a fadar Zazzau domin mu nuna farin cikinmu da godiyanmu ga wannan baiwa da Allah ya yi mana.
Ga wani ya mutum Ai gaba ɗaya totally.
Hakika ya zama wajibi a gare mu a matsayina jagoran babban kwamiti da ya shirya wannan taro. Haka kuma tilas in gode ma gwamnatoci, hukumomi, kamfanoni, ƙungiyoyi da jami'an tsaro, 'yan jaridu, talabijin da rediyo, da dukkan jama'an da suka ba da gudunmuwa tare da addu'o'i da ake yi mana wanda ya kai mu ga samun wannan nasara. A ƙasar Zazzau, jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya, musamman ta zaman lafiya, tattalin arziki, sana'o'i, kasuwanci, ilimi, noma da sauran fannoni na ci gaban al'ummarmu. An samu bunƙasa a cikin wannan tsawon lokaci na shekaru 45 da Mai Martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris CFR ya yi. Saboda haka gudanar da wannan taro domin yi wa Allah godiya, mu taya juna murna ya zama wajibi a gare mu. Ba zai yiwu a wannan takaitaccen lokaci da nake yin maraba ga jama'a in yi bayani dalla-dalla akan halaye da ɗabi'u kyawawa abin koyi na Mai Martaba ba, wanda su ne suka kai mu ga cin nasarori da muke alfahari da jagorancinsa da yake yi, da yake mana ba.
Sai ka yi squatting squatting ka da saboda haka sun dawo nan bayan we are blocking
Sai dai in ambaci Allah ya ƙara ma sarki lafiya.
Taimaka.
Allah ya ƙara ma sarki lafiya da yawancin kwana mai albarka, mu ci gaba da amfana da wannan jagoranci da yake mana. Da wannan ne nake daɗa yin ma dukkan jama'a godiya da suka amsa gayyatarmu da roƙon a yi mana afuwa na wasu rashin jin daɗi da aka samu lokacin tahowa ko lokacin zama ko lokacin komawa gida bayan.
Mun gode da girma Wazirin Zazzau. Mai girma wakilin shugaban ƙasa, mai alfarma Sarkin Musulmi, mai girma gwamnan jihar Kaduna, mai martaba Sarkin Zazzau, dukkan manyan baƙinmu, jama'a maza da mata, muna daɗa godiya ga Allah. Wannan taro an shirya shi don a taya mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris CFR cika shekara 45 kasancewar shi Sarkin Zazzau a karagar mulkin Zazzau. Ya zama wajibi a gare mu mu yi addu'a na yin ma Allah godiya kamar yadda muka saba. Saboda haka wannan kwamiti ya shirya wannan biki ya tsara a taƙaice minti 2, gidajen malamai da limamanmu na Zazzau da suka saba yin addu'a, za a yi addu'a a taƙaice. Muna fata za a saurara a ji irin addu'o'in da za a yi. Addu'an bayan an yi ma mai martaba godiya ga Allah, akwai addu'a da ake yi ma Najeriya baki ɗaya don samun zaman lafiya da walwala da ci gaba. Saboda haka za mu fara wannan gudanar da addu'a da limamin Zazzau shi zai addu'a na farko.
على رسول الله. لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. اللهم أصلح أحوالنا وسهل أمورنا يا رب العالمين. اللهم أصلح عافية يا رب العالمين. اللهم أصلح أمر سائر ولاة أمورنا وأصلح على يديهم البلاد والشؤون وهدهم إلى
Shine na'ibin Zazzau.
صلوا على النبي. اللهم صل، اللهم صل، اللهم صل. Istighfari da hailala. Hasbunallahu kafa uku. Dukkan godiya tabbata ga Ubangijin halittu, tsira da aminci ya tabbata ga Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, ka gafarta mana zunubanmu, ma ƙaddamna ma akarna. Ya Ubangiji, ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da mallumanmu da shehunanmu da sarakunanmu da shugabanninmu wanda suka gabata. Allah ka yi musu rahama. Sauran da suke da rai, da mu da su, in namu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Ubangiji, ka wadata mu da wadatanka, ka isar mana da falalanka, ka kiyar da mutuncinmu da jininmu da dukiyarmu da ƙasarmu da addininmu. Ya Ubangiji, ka ba mu ilmin nafi'u, ka ba mu ilmin taƙa, kai mana albarka, kai ma ba mu albarka. Muna godiya ga Ubangiji Madaukakin Sarki da ya kawo wannan rana na taya mai martaba murna da shekara 45. Muna godiya ga Allah, yana cewa wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. To wannan ni'ima da ya maka, Allah ya ƙara maka gudunmuwa, ya ƙara maka lafiya da zama lafiya da wanyewa lafiya. Duk abin da ya wuyata, Allah ka sauƙe, ya sauƙe maka shi. Muna mu shugaban ƙasa addu'a, Allah ya ƙara masa gudunmuwa, da mai girma gwamna, Allah ya ƙara masa gudunmuwa, da dukkan shugabanni da sarkin musulmi da sauran sarakuna. Duk wanda suka zo wannan waje, muna musu addu'a, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Dukkan bukatocinmu duka Allah ka biya mana. Allah ka tsare mu ga azabun kabari da azabu ta wuta. Allah ka amsa du'a'o'inmu domin albarka Alƙur'ani. نسأل الله الكريم، نسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يتولى أميرنا في الدنيا والآخرة، وأن يجعله مباركا أينما كنت، وأن يجعله ممن إذا أوتي شكر وإذا ابتلى صبر. اللهم آمنا في بلدنا، اللهم آمنا في مساجدنا، اللهم آمنا في أوطاننا، وارزقنا العفو والعافية والمعافاة الدائمة، وأخرجنا من الدنيا سالمين، وأمنا يوم الفزع الأكبر، وأدخلنا مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Muna godiya, na'ibin Zazzau. Mai addu'a na gaba shine sarkin ladanai.
Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ƙasa namu, Allah, muna roƙonka, Allah ka zaunar da mu lafiya. Dukkan fitinun da ke aukuwa cikin wannan ƙasa namu, albarka Annabi, Allah mu roƙe ka, Allah ka yaye mana. Allah ka mana cikakken zama lafiya. Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa alheri ciki. Allahumma لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Muna godiya, Sarkin Ladanan Zazzau. A
Mai iko, Allah mai jin ƙai, Allah mai tagomashi, godiya da yabo da ɗaukaka su tabbata a gare ka. Mun gode maka domin shugabanmu, sarkinmu, wanda ka aza a kan karagar mulki shekara 45. Mun gode domin abubuwa da muka samu na ci gaba a wannan masarauta. Allah mai iko, muna maka godiya ta musamman domin ƙasarmu Najeriya da duka shugabanninmu. Mun gode maka domin ci gaba da muke samu a cikin ƙasarmu. Ka cika shi da ƙoshin lafiya da kuma jan kwanakinsa. Ayyuka da yake yi kyawawa masu kyau, Ubangiji, cikin ikonka muna samun wannan ci gaba a cikin wannan ƙasa. Ka ba mu salamarka a cikin Najeriya. Muna sake roƙonka, inda akwai ƙiyayya, ya Allah, ka dasa ƙaunarka.
Inda murnar cika shekaru 45 a karagar mulki. Muna roƙonka ya Allah Uba, yadda ka sa ya ga wannan rana lafiya, ka ƙara mishi shekaru masu alheri, ka ƙara mishi hikima, ka ƙara mishi ƙarfi, ka ba shi duk abin da yake buƙata domin ya yi jagorancin jama'arka yadda ya kamata. Ya Allah Uba, bari ka sa ta hanyar shugabancinsa a ƙara samun kwanciyar hankali, zaman lafiya da kuma abin da lafiyar za ta ci. Yadda muka zo wannan biki lafiya, muka fara lafiya, muna fatan za mu gama lafiya, ka kai kowane gidanmu lafiya. Kai da kake mai rai mai mulki, Allah ɗaya har abadan abadin. Amin.
Mai girma Subanke ya gama,